Kalmar ma Ikhwanul Muslimin akan ta ma, in baka hankali sai ana ka biza zuwa Saudiya, saboda abin da suka yi ƙarshe-ƙarshen nan. Duk wanda yake son Ikhwanul Muslimin, tabbas ba za a bashi biza zuwa Saudiya, saboda su plan ɗinsu tun da sun ƙwace Misra, to a ƙwace ma Saudiya. Kaga babu daɗi. Ba ta da za a yi mutane su fafutuka su tabbatar da mulkin su, ba wanda baya kuskure, zan ka ce kuma a lokaci ɗaya a ruguza musu a ƙwace. To amma su mutanen, in ka dube su, za ga mutane ne wanda suke son sahwa islamiyya, awareness na musulunci, a ba da fahimta addini, a kishin musulunci. To amma tafiya ce wacce take ta cakuɗo abubuwa wanda kowane mutum ya riƙe aƙidarsa, amma kuma ga manhaja tamu, ga methodology ɗinmu inda za mu tafi a kai, ga khutuwat ɗin da muke, ga plan ɗinmu, amma kai ka riƙe aƙidarka, ka riƙe ra'ayinka, mu tafi irin yadda 'yan tabligh suke su ma. Su ma haka 'yan tabligh a yaɗa musulunci, a koyar da sallah, a koyar da bayanai fundamentals na musulunci a koyar, amma ba sa da aƙida. Mutum ya sihiri, ya shirka, sai komai abubuwa, ya bid'a sa, ba su damu ba, amma almuhim da ka zama musulmi. To saboda haka Ikhwan Muslimin sun fara gudunmawa wajen fahimta addini tuntuni. Duk motsin da ake a duniyar musulunci a yanzu duk burbushi ne na mai Ikhwan Musulmi. Gaskiya ce kuma dole a faɗe ta. Yasa na ba da misali irin lakcocin da ake yi a makarantu, a masallatai da wasu abubuwa. Da ƙasar Larabawa ba a yi, kawai karatun soro ake ko a masallaci. Ka zo ka yi hadda wajen malam, ko ka tafi malami a wajen soro ya koya maka. Amma tsari a dinga kafa lakcoci, ana sa lakca nadwa ilmiya a gurare kaza, su suka fito da wannan tsarin. Su suka fito da wannan tsarin. To a hakikanin gaskiya sun ba da gudunmawa sosai. Ya kace bambanci aƙidar da ake fama da su. Kamar Yusuf al-Qaradawi da Dr. wannan wani ɗan Sudani, wanda sun jawo wata kaukaba, wani generation na malaman Saudiya sun shiga cikin su. To amma abin da ya afku zamanin Mursi ɗin nan da wasu abubuwa, sai sa wasu malaman Saudiya suka janye kafarsu. To da imma ka shiga cikin su ka fita daga Saudiya baka dawowa, ko kuma ka koma Saudiya ba ruwanka da su. To kamar Sa'ad al-Qarni suna cikin sa'ada, suna shiga wasu program da ake da azumi aka na ilimi da bajinta ta waƙa, bajinta ta fahimta ta addini, wata hikima su faɗe ta. To duk sun ba da gudunmawa irin wannan. Tabbas daga cikin kusakuran su kuma Ikhwan Muslimin wanda suka yi a Misra shine akwai su a lauyoyi, akwai su a engineers, akwai su a gurare da dama, medical doctors sosai ga ilimi. Ko shi Mursi engineer ne ya karanta, PhD ɗin sa jin a engineering ne, kuma ya je America yana turanci. Amma kuskuren da suka yi na biyu, ba su shiga cikin 'yan sanda sosai ba, ba su shiga cikin sojoji sosai ba. Inda suna da yawa a cikin sojoji, Sisi ba zai ƙwace musu wannan mulkin. In ma sai sun zama ɗaya daga cikinsu, ko kuma ya zama ƙarƙashinsa mutanen Ikhwan Musulmi. Amma sun shiga cikin, sun penetrating cikin abubuwan rayuwa, amma banda sojoji, banda 'yan sanda. Yasa yaƙe-yaƙen da aka yi a zamanin Mursi da aka kama shi ɗin, an kashe su da yawa. An kashe su da yawa. To su ne suke magana addini wal haya. To kafin su da musulunci ya tabbatar addini wal haya shine musulunci. Rayuwa da musulunci abin da yake tafiya, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. To amma sai kasance an fahimci abin ba yadda ake so a fahimta. To sannan abu na gaba, mu'assisun na wannan wanda suka kafa foundation din Ikhwan Muslimin, su Hassan al-Banna da Sayyid Qutb da suka ba da gudunmawa wajen wannan. Suna da fikir, an ce musu al-mufakkir al-islami, suna da Islamic thinkers, free thinkers ne da musulunci. To amma abin takeici, wannan magana hadisi din, kwalma da hadisi da tawili, tawilin sifat. In ka duba wato littafin Sayyid Qutb na wannan, afwan, littafin wannan tafsir fi Zilal Qur'an, afwan, za ga akwai tawilin sifofin Ubangiji wanda Ahlus sunna bai sadda da su ba. Kuma akwai inda hadisin zai zo ingantacce ne, a kwalmaɗa shi, a bashi wata ma'ana ta zamani, modernization da na fara. Idan an yadda akwai sahwa islamiyya, Islamic awareness, to amma me ya kawo magana modernization? Idan an yadda da wannan aya, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya, my life Lillahi rabbil alamin, ba buƙatar modernization, Allah ya riga ya mana ita automatically. To amma na samu ra'ayin cewa musulunci tsohon riga gare shi ta da, sai na an cire masa an bashi sabon riga, wannan matsala ce. To kuma abin da kai ci, aina aka suka samu background na wannan tunani? A Misra. Misra suwaye suka yi orienting ɗinsu na fahimtar addini da rayuwa? Faransawa, French. Wannan mutumin Napoleon Bonaparte da ya zo Egypt, me yi? Sai kwashe littattafan masallatai ya buɗe musu library. Ba a ta buɗe library ba sai a lokacinsa. Ya kawo musu publishing companies na buga littattafai da photocopy. Aka ɗauke ilimi daga masallaci aka kai shi ina? Library. Wannan haɗari ne. Ya kawo musu raƙasat, ɗan mata masu rawa da masu waƙe-waƙe. Sai ga ɗan usazu da gemu sazo na kallon mata suna rawa. Subhanallah. Kuma har yanzu abin yana tasiri a cikin wannan. To amma gudunmawar da suka bayar wajen kishin addini da lakcoci na fahimtar addini, Ikhwan Musulmi sun yi. Amma ba wanda ya taso daman ba da kuskure. Bisa ake cewa mutum ya ɗauki abin da yake mai kyau daga ciki, ya bar abin da ba shi da kyau. Kuma har yanzu Saudiya ta ƙi ko taso, akwai abubuwan da na Ikhwan Musulmi har yanzu ana yin sa a Saudiya. Irin wannan lakcocin da ba a yi. Ba a yi. Kawai karatu za ka wajen malam, a sa littafi a karanta shi. Amma lakcoci da ake su suka musu. To ala kulli hal, ta wataran idan an shirya mu ba da lakca mai kyau game da su. To amma mafiya da dama sun rasu malaman, Allah musu afuwa ya gafarta musu. Ko a faɗi laifin mutum wanda ya rasu bai dace ba. Amma dai shi wannan tayyar ɗin, wannan generation ɗin, wannan mazajen, malaman sa ta tafiya, sa ta mutuwa ma malaman nasu sa ta tafiya. To amma dai ya kamata a ce sun gyara ita jiha ɗinsu, su gyara kusakuran da suka yi. Akwai su a Ingila da yawa. Yanzu an ce Ingila ma ta sa musu takunkumi, shine matsalar kuma. Ya kamata mumini idan aka harbe shi a rami ɗaya, kada ya yadda a sake harban sa. Ku canja wato samina ɗinku da dabarar ku na yin abubuwa na yaɗa musulunci. To Allah ya kyauta insha Allah. طيب, الله كم gobe insha Allah. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
أشهد أن لا إله.